الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallama, matan Annabi alaihi salatu wassalam masu girma, masu daraja, masu matsayi da muƙami a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanto tarihin Sayyida Khadija, aurenta da Annabi, Sayyida Saudat, aurenta da Annabi, Sayyida Aisha, aurenta da Annabi. Yau za mu tashi tarihin auren Sayyida Hafsa bintu Umar bin Khattab, ita da Annabi alaihi salatu wassalam. A Sayyida Hafsa ya ce ga Sayyidina Umar bin Khattab, kuma kafin aurenta da Annabi alaihi salatu wassalam ta taɓa yin wani aure. A ma'ana, Annabi alaihi salatu wassalam a bazawara ita ma ya aure ta. Kuma wato kafin Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta, ta auri wani bawan Allah ana ce masa Nuhais bin Huzafata, wanda shine mijinta na farko wanda ta fara aura. To bayan wato an yi hijira daga Maka zuwa Madina da shekara 3, shi ainihin wannan miji na Sayyida Hafsa, Nuhais, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rasuwa. To bayan ya rasu, a daidai wannan lokacin an yi yaƙin Badar. Bayan yaƙin Badar, an sani wato lokacin da aka tafi yaƙin Badar, a wannan lokaci Ruƙayya ‘yar Annabi alaihi salatu wassalam, matar Sayyidina Usman, ita ma Allah ya mata rasuwa. Sai Sayyidina Usman ya zo ya ce, "Ya Umar, ina so ka bani auren Hafsa ‘yarka." Sai Umar ya ce a'a. Wanda Sayyidina Usman sai ya ji bai ji daɗi ba, yana ganin cewar yadda suke, amma ya nemi auren Hafsa, Umar ya ƙi. To a taƙaice labari ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, ga Umar ga Usman. Annabi ya ce, "Umar, Usman ya nemi auren ‘yarka, baka ba shi ba." Ya ce, "Ya ma'aikin Allah." Sai Annabi ya ce, "To Usman, ka yi haƙuri, zan baka wacce tafi Hafsa alkhairi, ma'ana za ka auri wacce tafi Hafsa alkhairi. Kai kuma Umar, Hafsa ‘yarka za ta auri wanda ya fi Usman alkhairi." To wannan tasa sai suka dinga tunanin, to yanzu wane ne ya fi Usman alkhairi, wane ne ya fi wato Usman alkhairi, kuma wace ce ta fi Hafsa alkhairi? Suna ta wannan tunani, ana wannan tunani, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Usman, na baka auren ‘yata," ita ce ‘ya ta biyu ta manzan Allah alaihi salatu wasalam da Umar a Usman ya aura. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce, "To kai kuma Umar, ina so ka bani auren Hafsa." To kaga idan ka lissafa wato hikimar zancen manzan Allah, kaga Annabi alaihi salatu wasalam ya auri Hafsa, kaga kenan Annabi ya fi Usman alkhairi. Shi kuma wato Usman, an gane ai, ya auri Ruƙayya ‘yar manzan Allah, ita kuma Ruƙayya ta fi Hafsa ‘yar Umar alkhairi. To wannan ita ce hikima ta manzan Allah alaihi salatu wasalam. To bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya auri Sayyida Hafsa, ta zauna a gidansa.
Zamantakewa na aure tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam, wato yau da gobe, har sai da ta kai Sayyida Hafsa tana daga cikin matan da Annabi alaihi salatu wassalam ya sauka, ya yi mata saki ɗaya tak Annabi alaihi salatu wassalam ya mata. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya saki wato Hafsa, da Sayyida Hafsa ta dawo gida, bayan sun gaisa da Umar mahaifinta, Umar ya ce, "Hafsa, ya Annabi?" Ta ce, "Yana lafiya ƙalau." Sai Umar ya ga ai wato ta zauna ta daɗe a gida, ya ci a ce ta tashi ta tafi gida. Umar ya ce, "Hafsa, sa mayafinki, tafi gida." Ta ce, "Ai kaji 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 abin da ya faru." Umar ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, yana tunanin yanzu da haƙuri irin na manzon Allah, da karamci irin na manzon Allah, da tausayi irin na manzon Allah, da kawaici irin na manzon Allah, da uzuri irin na manzon Allah, amma yau a ce Hafsa kin shiga gidan Annabi, gidan annabta, darin nubuwa, amma kuma kin fito. Umar hankalinsa ya tashi. Umar ya kai mata duka a matsayinta na yassa, tare da cewar matar manzon Allah ce. Amma Umar ya ce, kai, asa rabbahu in ɗallaka ayyubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkhara. Umar ya ce, wallahi da sannu idan kuka ci gaba da yi wa Annabi alaihi salatu wasalam irin wannan, da sannu Allah subhanahu wata'ala zai canza wa manzan Allah. In ya rabu da ku, Allah sai ya canza masa matan da suka fi ku, muslimatin, Allah ya bashi musulmai, muminatin, muminai, qanitatin, masu tsoron Allah. Umar ya dinga karanta wa Hafsa, ya ce da sannan Allah duk sai ya canza. Allah ya bashi kai, Allah ma in ya tashi ma, maimakon ya bashi zawarawa, Allah sai ya bashi ‘'yan mata, ‘yan mata. To fa haka Sayyidina Umar yake. To bayan Umar, daman Sayyidina Umar yana da wata wato karama. Idan Umar ya yi magana, yanke take Allah subhanahu ta'ala sai ya saukar da aya akan harshen Umar. Irin abin da Umar ya faɗa, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar da aya. To sai ga Jibril ya zo wajen ma'aikin Allah: "Ya Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu ta'ala ya ce wato Hafsa mace ce mai yawan tsayuwar dare, sannan mai yawan azumi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka dawo da Hafsa, amma fa dan Umar, saboda Umar ya shiga tashin hankali, ya ɗimauci, ya gigi, har sai da ta kai in ka ga Umar ma sai ka ce mar ya jiki. Yau a ce ‘yarka ta shiga gidan annabta ta fito." Umar hankalinsa ya tashi. Allah subhanahu ta'ala ya kalli halin da Umar ya shiga, Allah ya ce to a dawo da Hafsa. Amma fa ya ma'aikin Allah, ka sani Hafsa mai yawan azumi ce, mai yawan tsayuwar dare ce. To wannan ta sa daman saki ɗaya Annabi alaihi salatu wasalam ya mata. To Annabi alaihi salatu wasalam sai ya dawo da Sayyida Hafsa, kuma Sayyida Hafsa ta zauna a gidan Annabi alaihi salatu wasalam har Annabi ya yi wafati ya bar Sayyida Hafsa. To kaga Sayyida Hafsa matar manzon Allah ce. Kamar yadda na faɗa, za ka ji wasu suna faɗar magana mara daɗi akan Sayyida Hafsa. To wannan bai kamata ba, matar Annabi ce. Yau ɗan uwa, ko matarka ce aka waye gari wani yana aibata ta, ya za ka ji? A ce matarka ta halak wani ya zo yake aibata ta, ya za ka ji ɗan uwa? Ko a ce yau ga matar babanka wani ya zo yana aibata ta, ko da ba mahaifiyarka ba ce ba, za ka ji daɗi ba. To bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya auri a Sayyida Hafsa, Annabi alaihi salatu wasalam yana daga cikin matansa